To, assalamu alaikum bawan Allah.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi.
Wato ya wai me yake faruwa a nan ne? Na ga taron al'umma. Na ga ga kujeru nan, ga jama'a, ga dai abubuwa dai kamar siyasa dai haka dai. Na ce to bari in tambaye ka, a nan Lagos me yake faruwa nan Apapa?
Wannan ba wani abu ba ne illa maulidi da ake yi na tuna ranar haihuwar fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine za a gabatar a wajen nan, kuma an gayyaci manya-manyan mutane wanda za su zo. Har da daga ciki ma an gayyaci manya-manyan mutane wanda za su halarci wajen nan.
Daga arewa kenan?
Daga arewacinmu da kuma kudancinmu, daga outside ma, har da wasu manya-manyan malamai da 'yan kasuwa da jigajigan siyasa ma wanda suke tafiya a wannan ƙasar, duk za su halarci wajen nan zuwa anjiman Allah da dan yanzu ina tunanin daga Kano ma an yi luxurious za ta kai kamar guda 10.
Masha
Wannan jama'a ce ta mai girma wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da jama'a shi wannan daga Kano. Sannan haka daga Maiduguri, daga Kaduna, daga Bauchi, state state da yawa an yi motoci da yawa an zo don tuna ranar haihuwar fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan taron da ake yi, in Allah ya da zuwa an jima bayan an yi sallar isha za a fara gabata. Amma mutane da yawa sun zo suna masaukin su, an sauke su, suna can, wasu suna dan cin abinci wasu, amma dai zuwa bayan sallar isha an yi komai. In Allah ya so ya yarda, albarka Annabi da Alqur'ani, za a fara gabatar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To Allah nuna mana, Allah kai mu.
Amin dan girman zati. Ina
Mun gode. To ga wasu bayan Allah ma nan. Malam, da Allah zan iya sanin sunanka? Mukutar. Me ke faruwa a nan gurin da Allah?
Maulidi ake.
Maulidi ake yi?
Maulidi ake.
Ok. To yayi maulidi, akwai baki-baki da aka gayyata daga gurare?
Ya, akwai manya-manyan baki.
To gaskiya daga ina da ina kenan?
Haka su Kano, su Kaduna, Bauchi, haka su Maiduguri, duk suna nan suna.
To zuwa da yaushe za a abubuwan za su fara?
Bayan sallar isha, misalin ƙarfe 9.
To yayi, Allah ya kai mu. Godiya muke.